Agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na gidan rediyon Faransa RFI kuka kamo kan mita 16.
Nasiruddin Muhammad.
Masu saurari, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a zagaye na uku na shirye-shirye na wannan ranar Litinin ga
Karfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 agogon GMT da Ghana a kan mita 15,440 gajeren zango. Za kuma mu riƙa watsa muku shirye-shiryenmu da yammacin kowace rana da misalin ƙarfe 5 daidai zuwa ƙarfe 6 daidai agogon Najeriya da Nijar. Karfe 6 zuwa ƙarfe 7 agogon GMT da Ghana a mita 17,765 gajeren zango. Za mu riƙa kawo muku shirye-shiryen addinin Musulunci bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa fahimtar
mashi saboda nema da kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ke masa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Harin da ƙasar Amurka ta kai ƙasar Libya ya yi sanadiyar
067575751, sai wannan 08180006222.
Ai sauraro lafiya.
Mayakan wato kan mahaƙar iskar gas ta Anames a ƙasar Algeria, wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, akasari baki 'yan ƙasashen waje. Gwamnatin ƙasar Chad ta kashe
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Muka nemi jin ta bakin Dr. Salisu Garba, wani tsohon minista a ƙasar kuma ɗan adawa, ga abin da yake cewa.
To ai wannan abin in ana so a gama da shi, dole jama'a su haɗa kai su tashi. In ba su tashi ba, ba za a iya gama wata, saboda mutanen na wurin suke yi a cikin jama'a. To in jama'a ba su haɗa kai ba, abin ba zai wuya da yawa. Dole saboda abin kuma ba san ta ina ake bullowa, ina abin suke yi nan ko ga ya shafi.
ولا الضالين. بسم الله الرحمن